Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kun ji zancen gaskiya daga bakin Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, dangane da abin da ya shafi ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, malamai da dama sun tofa albarkacin bakinsu game da ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph, amma ba a ji maganar shugaban ƙungiyar Izala ba akan wannan lamarin. Inda yanzu muke ɗauke da tsokacin nasa na Sheikh Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, game da lamarin Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin ga 'yan bid'ar. Inda shi ma ya buƙaci a ce a zauna da shi ɗin ya nuna inda ya gani a littafin, ya san tabbas ya fi su gaskiya. Masu haɗa maganarsa da ta Abdul Jabbar ba su da adalci ko na misƙala zarratin, kuma ba su yi wa kansu adalci ba. Ya dai magantu sosai inda ya ce ta ya za ka haɗa maganar Sheikh Lawan Abubakar Triumph da ta Abdul Jabbar, wannan samsam ba adalci ba ne. Ya feɗe gaskiya akan hakan, sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki.
Manzon Allah ibada ce. Sannan babu masu ƙoƙarin kare darajar manzon Allah kamar Ahlus sunna. Shi yasa abin mamaki ne kaga ana kaiwa da kawowa ko wannan qadiyya ta Malam Lawan Abubakar Triumph a Kano ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani mai ya ce. Allah ya fi muson manzon Allah, wani irin girmamawa ya mishi. Sabon manzon Allah sun fi muson manzon Allah, wani irin girmamawa suka yi. Wai ba aiki da ka ba ne kawai don kana son annabi ka kirkiro waƙa. Akwai sabon da suka iya waƙe na kare manzon Allah tun a zamanin sa, kuma sun yi. Akwai waɗanda suka ɗaukaka darajar manzon Allah fiye da haka, annabi ce a'a, kun wuce gona da iri. Saboda haka Ahlus sunna su ne masu ƙoƙarin ba da wannan kariya. Abinda Malam Lawan ke ƙoƙarin yi da duniya ko aka kasa fahimta shine waɗansu karamomi da waɗansu 'yan bidi'a ke ƙoƙarin su kai karaman da girmamawa ga shehinansu, amma sai a jingina ga annabi tukunna, domin yin ta nan ne za a raba har a kai ga girmama wannan shehi. Don haka abin da ke karantawa shine ku gane sabon manzon Allah ba haka suka girmama annabi ba, Allah ba haka ya girmama manzon Allah ba. Mu ma masu son annabi, soyayya da girmamawa ba da ka ake yi ba, ana yi ne da bin Alkur'ani da sunna. Saboda haka a duba a gani. Don haka ina kira ga wannan kwamiti da aka saka don ta tantance ta yi adalci. Wannan bawan Allah an kira shi an zauna a tambaye shi abubuwa da ya faɗa ina asalinsu daga sunna, daga Alkur'ani da sunna. In an samu to ai babu ja. Saboda haka abin bai yi kama da abin da ake so a kamanta da abin da ya gabata wanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, wanda ƙarshe dukkan Ahlus sunna, dukkan maluma suka haɗu suka yarda cewa wancan da aka kama aka ɗaure ai ga laifin da ya yi. Don haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shi ne duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan personal za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai a kai. Saboda haka in kace za ka kama shi, to za ka kama duk Ahlus sunna ka ɗaure. Saboda haka za ka wahala kanka. Shi yasa babban kuskure ne mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi wani jawabin da ya siyasantar da maganan kama Abdul Jabbar. Muna kira gare shi ya gyara wannan, domin kama Abdul Jabbar da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da sauran sufaye duk suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa abin da ya yi ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa sunna, ya ci mutuncin manzo Allah. Ittifaƙan duk sun yadda. To idan ka zo ka ce wannan siyasa aka yi a baya, to mataimakin gwamnati ya yi kuskure. Wanda ka janye wannan magana don gyarawa. Allah ya ba da ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna. Duk abin da zai taimaki zaman lafiyan ƙasar nan muna fatan sa. Kuma Alƙur'ani ya warware mana matsala idan da Ahlus sunna da waɗanda ba su ba su kai saɓani, inda sun yarda da Qur'ani sun yarda da sunna, sai Qur'ani ya ce farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wurin warware matsala, in an koma wa Alqur'ani, an koma wa sunna, sai a warware shi cikin lumana, ba tashin hankali. Allah ya ce to a dubi Qur'ani, ba a samu ba hadisi a duba, ya samu to ni in haƙuri in karɓi hadisi, kai ma kai haƙuri ka karɓi hadisi, sai mu zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka duk abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka magance mana. Allah ka shiri shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon ɗaukan matakai akan tsaro a Najeriya, a samu kyakkyawan tsaro. Allah muke roƙonka, Allah ka farfaɗo mana tattalin arzikin Najeriya, Allah ka ƙara haɗa kan al'ummarmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Sannan babu masu ƙoƙarin kare darajar manzon Allah kamar Ahlus sunna. Shi yasa abin mamaki ne kaga ana kaiwa da kawowa ko wannan qadiyya ta Malam Lawan Abubakar Triumph a Kano ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani mai ya ce. Allah ya fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa ya mishi? Sabon manzon Allah sun fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa suka yi? Wai ba aiki da ka ba ne kawai don kana son annabi ka kirkiro waƙa. Akwai sahabban da suka iya waƙe na kare manzon Allah tun a zamaninsa, kuma sun yi. Akwai waɗanda suka ɗaukaka darajar manzon Allah fiye da haka, annabi ce a'a, kun wuce gona da iri. Saboda haka Ahlus sunna su ne masu ƙoƙarin ba da wannan kariya. Abinda Malam Lawan ke ƙoƙarin yi da duniya ko aka kasa fahimta shine waɗansu karamomi da waɗansu 'yan bidi'a ke ƙoƙarin su kai karaman da girmamawa ga shehinansu, amma sai a jingina ga annabi tukunna, domin yin ta nan ne za a raba har a kai ga girmama wannan shehi. Don haka abin da ke karantawa shine ku gane sabon manzon Allah ba haka suka girmama annabi ba, Allah ba haka ya girmama manzon Allah ba. Mu ma masu son annabi, soyayya da girmamawa ba da ka ake ba, ana yi ne da bin Alkur'ani da sunna. Saboda haka a duba a gani. Don haka ina kira ga wannan kwamiti da aka saka don ta tantance ta yi adalci. Wannan bawan Allah an kira shi, an zauna a tambaye shi abubuwa da ya faɗa ina asalinsu daga sunna, daga Alkur'ani da sunna. In an samu to ai babu ja. Saboda haka abin bai yi kama da abin da ake so a kamanta da abin da ya gabata wanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, wanda ƙarshe dukkan Ahlus sunna, dukkan maluma suka haɗu suka yarda cewa wancan da aka kama aka ɗaure ai ga laifin da ya yi. Don haka yana kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shi ne duk Ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure Ahlus sunna, ai baka da gidan personal za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani Ahlus sunna ke kai a kai. Saboda haka in kace za ka kama shi, to za ka kama duk Ahlus sunna ka ɗaure. Saboda haka za ka wahala kanka. Shi yasa babban kuskure ne mataimakin gwamnan jihar Kano ya yi wani jawabin da ya siyasantar da maganan kama Abdul Jabbar. Muna kira gare shi ya gyara wannan, domin kama Abdul Jabbar da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da sauran sufaye duk suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa abin da ya yi ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa sunna, ya ci mutuncin manzo Allah. Ittifaƙa duk sun yadda. To idan ka zo ka ce wannan siyasa aka yi a baya, to mataimakin gwamnati ya yi kuskure. Wanda ka janye wannan magana don gyarawa. Allah ya ba da ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan Ahlus sunna. Duk abin da zai taimaki zaman lafiyan ƙasar nan muna fatan sa. Kuma Alƙur'ani ya warware mana matsala idan da Ahlus sunna da waɗanda ba su ba suka yi saɓani, inda sun yarda da Qur'ani sun yarda da sunna, sai Qur'ani ya ce farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Wurin warware matsala, in an koma wa Alqur'ani, an koma wa sunna, sai a warware shi cikin lumana, ba tashin hankali. Allah ya ce to a dubi Qur'ani, ba a samu ba hadisi a duba, ya samu to ni in haƙuri in karɓi hadisi, kai ma kai haƙuri ka karɓi hadisi, sai mu zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka duk abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka magance mana. Allah ka shiri shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon ɗaukan matakai akan tsaro a Najeriya, a samu kyakkyawan tsaro. Allah muke roƙonka, Allah ka farfaɗo mana tattalin arzikin Najeriya, Allah ka ƙara haɗa kan al'ummanmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din wansur ibadak al-mu'minin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin shugaban ƙungiyar Izalan game da ƙadiyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.